Rijiya ta ba da ruwa amma guga na neman hanawa, in ji Bahaushe. Bayan zazzafar zanga-zangar tsadar rayuwa da al'ummar Najeriya suka gudanar don fafutukar neman mafita, abin tambayar a nan shine ina kuɗaɗen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ya an wa gwamnoni don ragewa talakawan Najeriya raɗaɗi.
A lokacin da aka cire wannan subsidy, kowane local government ya samu ƙarin kuɗi akan abin da yake samu. Kowace jiha ta samu ƙarin kuɗi akan abin da take samu. So amma abin takaicin, abin ɓacin ran shine sai aka karkatar da kuɗaɗen walau waɗansu infrastructures wanda ake son a kwashi wani kickback na percentage, kawai abin da ake hari kenan.
Gwamnatin jihar Kano a tsawon iya wata 3 kaɗai ta kashe naira biliyan 34 a iya kuɗin makulashe da zubawa motoci mai. Jama'a, ku tambayi gwamnoninku, shin ina suke kai waɗannan maƙudan kuɗaɗen da shugaban ƙasa yake danna musu?
Halin matsin rayuwa da aka shiga ta baiwa matasa damar fara kiraye-kiraye don korar jam'iyyar APC a kakar zaɓe mai zuwa. Musanya ta da jam'iyyun da suke ganin shine kawai maslahar da al'ummar Najeriya ke buƙata a halin yanzu.
Ku sani akwai ranar alkiyamar siyasa da take tsayawa lokacin da ɗan siyasa, musamman mai mulki, yake karɓar sakamakonsa a hannun hagu.
Zaki bari da Musa bari. Wakilin ƙananan hukumomin Bebeji da Kiru, Honorable Abdulmumin Kofa, ya ce zai fasa kwan Alhassan Ado Doguwa wanda zai kai ga APC korarsa daga jam'iyyar. Sai dai kuma Doguwa ya mayar da zazzafan martani, yana mai cewar Kofa a gane fa kura da kan rago yake yi wa jam'iyyar NNPP da kuma madugun Kwankwasiya Kwankwaso.
Duk baraɓaɓiyar da ya yi a majalisa, har majalisa ta kore shi ta ce ya saurara, wannan kadai ya isa ka gane cewar wani mutum ne da kamar ba shi da control a ƙashin kansa ma, sai wasu sun juya shi.
Za mu shiga da'irar wasu al'amuran siyasar jihar Kano don jin irin wainar da ake toyawa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa da neman mafita a tsarin tafi da siyasar wannan ƙasa. Cikin jawaban da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa al'ummar Najeriya bayan shiga zanga-zangar tsadar rayuwa da suka gudanar, ya ce ya aike wa gwamnonin ƙasar nan maɗuɗan kuɗaɗe don sauƙaƙa rayuwar talakan da ake mulka. Bahaushe dai ina wata karin magana da ke cewar babba juji. Tun bayan hawan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mulkin wannan ƙasa ake aiko da kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya zuwa jihohi, kuɗaɗen kuma na samuwa ne daga haraji da gwamnatin tarayya ke samu a kowane wata. Sannan kuma kuɗaɗen ta raba su tsakanin matakan gwamnati guda uku, wato tarayya, jiha da kuma yankunan ƙananan hukumomi. Daga alƙalman da kwamitin raba asusun tarayya ta fitar, jihohi da dama sun samu ƙarin kaso 50% na abin da suke karɓa a kowane wata idan aka kwatanta da gwamnatin da ta gabata. Wasu jihohin kuma sun samu ƙarin kaso 40%. A watanni 5 na farkon shekarar 2024, wato dai watan Janairu zuwa Mayu, gwamnatin tarayya da jihohi 36 da kuma ƙananan hukumomi 774 sun raba kuɗin da ya kai tiriliyan 10.13 a tsawon wancan lokaci. Rahoton ya nuna cewar jihohin da suka samu ƙarin kaso 50% na abin da suke samu a baya sun haɗa da jihohin Abia, Benue, Ekiti, Katsina, Kwara, Lagos, Ogun, Osun, Plateau da kuma jihar Taraba. Ragowar jihohin Adamawa, Anambra, Borno, Cross River, Ebonyi, Enugu, Kano, Kebbi, Nasarawa, Niger, Oyo da Sokoto sun samu ƙarin kaso 40% na kuɗaɗen da suke samu tun a baya. Wani arashi da aka samu shine kasan da gwamnatin jiha ta samu a shekarar farko ta gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaru da kaso 53.8 idan aka kwatanta da abin da suke samu a gwamnatin da ta shuɗe, wanda ya kai naira tiriliyan 4.54, adadin da ya kusan ninkawa sau biyu idan aka kwatanta da tiriliyan 2.95 da aka raba musu a zamanin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Haka zalika, kuɗaɗen shiga da aka raba wa ƙananan hukumomi a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu ya ƙaru da kaso 76%, wanda aka samu ƙarin naira tiriliyan 1.38.
A yanzu ƙananan hukumomi na karɓar naira tiriliyan 3.84, saɓanin naira tiriliyan 2.18 da gwamnatin Buhari ta raba musu a baya. Ko da a baya-bayan nan gwamnatin tarayya ta sake aikewa da gwamnoni maɗuɗan kuɗaɗe, wanda a yanzu jihar Zamfara ta fi moruwa da wannan kaso bayan ta kashe kuɗaɗen baya da gwamnatin tarayya ta aike musu ta hanyoyin da ya kamata. Ga dai wasu kalamai da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare yake yi wa al'ummar jiharsa.
Akwai kuɗaɗe da muka samu duk jihohin Najeriya. Zamfara mu ne muka fi samun kowa kuɗi. Ba ku san irin rigingimun da muke da gwamnoni akan ba su yadda ba cewa an yi son kai, amma da aka bi ƙididdigi aka ga cewa duk abin da aka ce a yi, mu mun yi shi yadda ya kamata a wancan shekara. Shi yasa muka samu kuɗin nan biliyan 49. 90 biliyan ne mu ya kamata a bamu. Saboda mun bi ka'idojin duk abin da kuma sun duba sun ga babu inda aka yi zalunci, abin da aka ce a yi da kuɗin nan an yi da su, shi yasa aka bamu.
Waɗannan kalamai na gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare wani lamari ne da ke alamta ya kamata a yi wa gwamnonin jihohi tambayoyi, shin ya suke gudanar da waɗancan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ke aiki musu, kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi ikirari a jawabin da ya wa al'ummar ƙasa. Tambaya ta farko shine, me ya hana gwamnonin jihohi yin abin da ya kamata da kuɗaɗen nan, musamman yanzu da ake fama da ƙalubalen tashin farashin kayayyakin abinci da kuma ƙarancin kuɗi a hannun mutane? Sannan kuma me yasa gwamnonin jihohi ba su yi amfani da wani kaso wajen raya al'umma ba da samar da sabbin hanyoyin da za su wadata jihohinsu da abinci tare da samar wa matasa ayyukan yi da za su shagaltar da su ga barin barna? Tambaya ta uku, me yasa ba za su ware wani adadi na kuɗi ba akan noma don haɓaka yawaitar abinci da samar da aiki ga matasa? Duk da cewar gwamnatin tarayyar ta aike musu da takin zamani da sauran kayayyakin noma na zamani. Tambaya ta huɗu, me yasa gwamnoni ba su kirkiro da sabbin hanyoyin dogaro da kai ba tare da ba da jari ga al'ummar jihar su don rage yawan talauci tsakanin al'umma? Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum irin su Comrade Aliyu Samba ya ce dama dai ana yin abin nan na rijiya ta ba da ruwa amma guga ya hana. Lokaci ne da ya kamata al'ummar jihohi su fara neman bayanin yadda gwamnoninsu ke tasarrafi da kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke aiki musu.
A lokacin da aka cire wannan subsidy, kowane local government ya samu ƙarin kuɗi akan abin da yake samu. Kowace jiha ta samu ƙarin kuɗi akan abin da take samu. So amma abin takaicin, abin ɓacin ran shine, maimakon gwamnoni su amfani da wannan kuɗaɗen wurin samar da abubuwan da za su taɓa rayuwar al'umma kai tsaye, su sauƙaƙa musu wannan rayuwa, su ƙirƙiri waɗansu dabaru da hanyoyin da za su ƙarfafi mutane, musamman masu ƙananan sana'o'i. Harkar noma ya zama an bunƙasa ta. Gwamnatin tarayya hau kuɗi ta ware kusan biliyan 10 ta sai taraktoci na noma da sauransu aka raba ma jihohi. An ba da wannan ne yanzu a matsayina na gwamnan jiha kaza, sai na ce to na ware hekta miliyan 1 za a noma shinkafa. Ina son a bani matasa 15,000, zan ɗauke su aiki kuma za mu dinga biyan su out of wannan kuɗin da aka ware. Idan aka yi wannan tsawon watannin da za a girbe wannan shinkafar, za a kuma samu matsala abinci a nan garin. To amma sai aka karkatar da kuɗaɗen walau waɗansu infrastructures wanda ake son a kwashi wani kickback na percentage, kawai abin da ake hari kenan. Yanzu a kwana-kwanan nan, ina tunanin satin da ya wuce, gwamnatin tarayya ta kuma raba wani kuɗi ma gwamnoni. Kuma wannan kuɗin da aka raba, jihar Zamfara ita ce jihar da ta samu kuɗi mafi yawa akan kowace jiha cikin jihohi 36.
To amma menene mafita a wannan halin da ake ciki?
Wato mafita guda ɗaya ce. Ni na ji daɗi da Allah ya sanya shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya zamto mutum ne wanda yake kafewa akan duk wani abu da ya san cewa zai samo wa 'yan Najeriya mafita mai ɗorewa. Ko da kuwa wannan mafitar za ta zo masa da ƙalubale kowane iri. Baya kallon cewa zaɓe na zuwa shekara ta 2027 bari ya faranta wa waɗansu tsirarin mutane don ya samu ya bulle. A shi yana da burin ya ga ya kafa wani legacy ne. Ya kamata a ce al'umma sun ba shi haɗin kai. Sun tsaya sun fahimci menene ma matsalolin da ƙasar su take ciki. A ina matsalolin nan suke? Wane matakai ake bi don a kawo ƙarshen wannan matsalolin? Su waye suke sabotaging wayannan matsalolin? A tattara ƙarfi gurin hana su tasiri da hana duk wani abu da za su nuna wa mutane na ƙoƙarin tunzura su ko kuma soya musu tunani tasiri.
Kamar misali, za a iya hana waɗannan mutanen tasiri?
Da gudu ma kuwa.
Ta wace fuska?
Ko yanzu an fara wayewa.
Daga ranar da mutane suka fara fitowa suna nuna kokensu akan wannan abun, ai daga washe gari mutane suka fara wasu gane ashe ga inda illa take. Da dole sai mutane sun tsaya sun yi karatun ta nutsu, su daina bari ana rudar su, ana yaudarar su, ana sa su suna fitowa suna yaƙi da waɗanda ba su ya kamata su yaƙa ba, suna faɗa da wanda ba su ya kamata su faɗa da su ba, sannan kuma suna lalata 'yan damammakin da aka samu musu don ci gaba. Yanzu ko a nan Kano, santa nan da aka lalata ta NCC, ai ba ƙaramin illa aka yi mana ba. Akalla muna sa ran sama da matasa 10,000 za su samu aiki sanadiyar wannan gurin. To amma yanzu ga halin da aka zo aka tsinci kai.
Comrade Aliyu Samba kenan, wani mai fashin baki kan harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum. Haƙƙi ne na dukkanin ɗan ƙasa ya san me aka yi da dukiyarsa, ina aka zuba su, ya aka yi aka kashe su idan babu abin nunawa. Wataƙila irin wannan yanayi ne ta sanya wasu matasa ke fara neman ba'asi ga gwamnoninsu kan kuɗaɗen da gwamnatin ke ikirarin ta aike musu don rage raɗaɗi. Daga jam'iyyar APC, Comrade Muhammad Tasiu Ɗan Baba ya buga wasu tambayoyi da amsoshinsu kamar yadda za ku ji.
Tun da ake yin dimokuraɗiyya a Najeriya, ba a taɓa yin dimokuraɗiyyar da aka samu gwamnoni suka samu maƙudan kuɗaɗe, tarin kuɗaɗe irin wannan lokacin ba. Domin mai girma shugaban ƙasa yana danna musu kuɗaɗe, shi yasa duk Najeriya baka da wani gwamna da zai iya fitowa ya yi tsokaci. Yanzu mu dawo wannan jihar tamu ta Kano, wallahi daga kan tsawon wata 3 zuwa yanzu ana magana gwamnatin jihar Kano kuɗin kwalan da makulashe da tafi da gwamnati, abin da ake kira recurrent expenditure. Gwamnatin jihar Kano a tsawon iya wata 3 kaɗai ta kashe naira biliyan 34 a iya kuɗin makulashe da zubawa motoci mai. Ba fa magana ake fata wai an kai local government ko an yi aiki kaza a local government kaza ko an kawo wani aikin ci gaba a local government kaza ko an kawo kaza. A'a, wannan fa kuɗi ne na kwalan da makulashe wanda ake tafi da gwamnati kaɗai aka kashe naira biliyan 34 har da ɗoriya. Kab Najeriya, ina mai tabbatar maka da cewa na rantse da Allah ni dai ban gani ba, in akwai wanda ya sani ya kawo wata local government da yau aka iya kai mata aiki na naira miliyan 500. Sannan kaf ministrin Kano babu wata ministry da aka iya danna mata kuɗi naira biliyan 2 domin kawo ayyukan ci gaba a karkara ko kuma a birni, babu. Wani zargin ma da ya fito mai ƙarfi, iya kuɗin gyaran ofis ɗin mai girma gwamna ana zargin an karkatar da kuɗi aƙalla wajen 10 biliyan naira. So don haka shi yasa muke gaya mutane su gwamnonin sun murmure, sun ci sun tada koma da su, shi yasa ba talakan ne a gaban su ba, ba kuma bukatun talakan ne a gaban su ba, tsantsar tsagwaron zaluncin da suka sa a gaba na handame da mai da dukiyar al'umma. Kuɗin da ake ba wa gwamnoni yanzu ya ruɓanyi da kaso 50 a ba lokacin baya. Ba a taɓa yin dimokuraɗiyyar da ake danna wa gwamnoni kuɗi irin wannan lokacin ba. Jama'a, ku tuhumi gwamnoninku. Jama'a, ku binciki gwamnoninku. Jama'a, ku tambayi gwamnoninku, shin ina suke kai waɗannan maƙudan kuɗaɗen da shugaban ƙasa yake danna musu? Iya tsawon wata 5 ɗin nan, abin da mai girma shugaban ƙasa ya ba gwamnoni tiriliyan 10.13 ya danna wa gwamnoni.
Comrade Muhammad Tasiu Ɗan Baba kenan na jam'iyyar APC. Kusan abin da 'yan ƙasa ke ƙara sanya gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a skeli shine yadda shugaban a jawabinsa bai kawo wasu ƙwararan maslahar da za ta taɓa talaka kai tsaye ba. Duk da shugaban ya ce matakin cire tallafin mai shine kawai zai iya riƙe ƙasar nan sakamakon halin zaizayar tattalin arziki da kuma wasu ƙasashe ne da ɗaiɗaikun mutane ke amfana da tallafin, ya ga ya zama tilas ya cire shi gaba ɗaya. Honorable Yusuf Lajawa guda ne daga cikin 'yan siyasar wannan ƙasa, ya ce yana da shawara ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da masu faɗa a ji a gwamnatinsa. A maimakon kuɗaɗen da ake aikewa gwamnoni, kamata ya yi waɗannan kuɗaɗen a sanya su cikin tallafin man fetur da iskar gas, watakila za a samu sauƙin gudanar da rayuwa.
Wato waɗannan kuɗaɗen da ya ambata yana baiwa gwamnoni na Najeriya nan ko gwamnonin ƙasar nan na da sunan su tallafa al'ummarsu. Wannan abin da za a ɗauki shawara a juya shi ya koma tallafi ga man fetur, tallafi ga iskar gas, tallafi ga diesel. Ko da 200 ne a rage a iskar gas, a rage a fetur, a rage a diesel. To wannan abin sai ya fi amfani kuma sai ya fi taimakawa 'yan ƙasa kuma sai an samu sassauci ta inda ba a tsammani. Na fata Allah Ubangiji ya sa sauran al'ummar ƙasa da masu madafun iko su ji wannan shawara kuma su taimaka a aiwatar da hakan. Wanda ya tabbatar da cewa an aiwatar da hakan, to sauƙin zai bayyana ga kowa da kowa ɗan ƙasar nan, mace, namiji, yaro da babba insha.
Honorable Yusuf Lajawa kenan, wani manazarci a wannan ƙasa. Wataƙila fushin da al'umma ke ciki ta sanya zanga-zangar tsadar rayuwa da ake yi ta rikide zuwa sace-sace da rasa rayuka, baya ga ƙone wasu daga cikin kadarorin al'umma da na gwamnati, wanda har ta kai ga wasu jihohi sanya dokar hana fita don sauƙaƙa halin da ake ciki.
Ko da a jihar Kano ma dai, gwamna Abba Kabir Yusuf ya ƙara ɗaukar matakin sassauta dokar hana zirga-zirga daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Wannan mataki ya zo ne baya kiraye-kiraye ga al'umma ke yi a matsayin jihar Kano cibiya ta kasuwanci. Babu shakka al'umma za su iya shiga cikin yanayi mara daɗi. Matasa irin su Comrade Aminu Sale ya ce dama zanga-zanga ba ita ce maslaha ga al'ummar Najeriya ba, kuma abin mamaki yadda ake so a siyasantar da wannan hali abin takaici ne wanda da yawa al'umma ba lalle su aminta da hakan ba.
So da haka ne a fahimta ta wannan al'amura da ake magana wai zanga-zanga ta lumana, dama na san ƙarya ce, domin akwai fusatattun matasa, akwai marasa daraja, akwai mutane marasa mutunci, marasa lissafi da za su fito su yi ta'adi. Wani mahaushin wani yake ji. So don haka yayi kuɗi, ya zai ce talauta shi? Wani yana sana'a, kai baka sana'a, ya za ka karya shi, ya za ka kai mai ta'adi? Dan haka duk wanda ka je na wannan ihun yana mani kaza, kamar ruso ne da aka yi a Kano. Ai ruso da aka yi a Kano talauta wasu aka yi, wasu sun talauce kenan har abada. Don haka Kano garin kasuwanci ne, ba za a hana mu kasuwanci ba, ba mu wani mutum da zai zo ice a'a ba za mu yi kasuwa a Kano ba. Don haka zanga-zanga ba a hana ba, amma me mutum ya tunani, idan ka bar ɗanka ya fita me zai biyo ba? Yanzu gashi wasu an harbe su, wasu an musu raunuka, kuma ₦10 ba mai baka dan ka je ka sha magani. So da haka ne a fahimta ta wannan al'amura ne wanda yake kawai ana sani aka shirya wannan abun, ana sani dan a tada rashin zaman lafiya, a tsaye da kasuwa. Wanda yake fita ya nemi abin da zai ci yanzu bai isa ya fita ba, saboda babu hanyar da zai fita, ba ma mai siyan kayan, ballantana ya zo isiyar, ya fito ya zo ya dawo gida ya zo ya ciyar da iyalansa. Kaga an zalunce shi, an shiga haƙƙinsa, an shiga haƙƙin wanda bai je ba bai gani ba. So don haka wannan ba ita ce maslaha ba. Mutanen Kano mu farka. Duk wannan abin da aka ga an yi a Lagos, an yi a Enugu, an yi a duk ƙasashen kudu, wanda su suka fara tayar da tunanin wai a zanga-zanga. To ga zanga-zanga abin da ta haifar da shi a Kano asara ce. In kun fasa kayan gwamnati, kuɗin ku za a sake ɗiba a sake gyaran kayan da kuka lalata. Sannan shi kuma ɗan kasuwa da kuka fasa masa shago aka yi mata ta'adi, shi kuma ba mai bashi ₦10, sai dai ya muku Allah ya saka ga sai a sake lalacewa. Haka talaka bai ji a jikinsa ba, tunda ba zai daina wa ɗan uwansa talaka mugunta ba. Ya kamata a yi nazari, duba al'amuran, gwamnati ta duba abin da ya dace. Kuma duk masu magana a dada subsidy a yanzu, baka ji shi a budget ba, amma za a dada shi sai dai shekara mai zuwa, amma baka ji shi a budget ba. Don haka babu shi a ciki. Kawai dai a'a, maganar refinery, a gyara refinery, sannan a bar Dangote ya fara refinery, da kanan za a fara samun sauƙi.
Comrade Aminu Sale kenan, ɗan gwagwarmaya a wannan ƙasa. Da yawa daga cikin masu wannan ra'ayi na gudanar da zanga-zanga ba shi da wani alfanu ga Najeriya. Na ganin baje ta a faifai shine lokacin zaɓe, al'umma su sauya shugabancin da suke ganin baya taɓuka aikin a zo a gani. Injiniya Hussein Aliyu Kabuga na daga cikin masu ganin lokaci yayi da ƙuri'a za ta kasance raba gardama a halin da ake ciki.
To al'ummar Najeriya su sani, da matasa da maza da mata da tsofaffi da ƙananan yara, musamman waɗanda shekarunsu suka isa su je su zaɓe, ku sani akwai ranar alƙiyamar siyasa da take tsayawa, akwai lokacin da ɗan siyasa musamman mai mulki yake karɓar sakamakonsa a hannun hagu. Mu jira wannan lokacin. Matasa, kuna da abin da ya fi sanda, kuna da abin da ya fiye muku adda, kuna da abin da ya fiye muku gariyo. Wannan shine voters card, katin zaɓen ku, ku fito da shi ranar da Allah ya sa lokacin kakar zaɓe ta zagayo, a daidai lokacin da su ma suke da wata muhimmiyar buƙata a gurinmu. Mu dage mu tabbatar da cewar mutanen nan mun dawo da su gida, domin gaba ɗaya abubuwan da suke wa al'ummar Najeriya ba shi da wani amfani. Mun dai ba wata makarkashiya ce a cikin ƙasa ba, dan mai an cire tallafi al'ummar ƙasa sun ce ba sa so, kuma ba za a dawo musu da shi ba. An zuba wa tsirarin 'yan kasuwa ido suna sai da kaya a yadda ransu ya ga dama. Yanzu yau gwamnati ba ka iya gane cewar ana gwamnati a ƙasar nan sai bukatunsu ya tashi, ba ka iya gane cewar ƙasar nan tana da arziki sai ka ga yadda shugabannin nan suke amfani da mulamulan dukiyoyin al'umma. Saboda haka ina ƙara jan hankalin matasan Najeriya, mu jira Allah Ubangiji ya kai mu a ranar zaɓe, lokacin da ɗan siyasa zai zo gaban ku ya faɗi ya ce ga buƙatarsa, ku fito ku zaɓe shi, ya fito ya muku kaza. Wannan ranar ita ce ranar da alƙiyama ɗan siyasa take tsayawa, ranar da ɗan siyasa yake karɓar sakamakonsa a hannun hagu. Mu tsaya mu yi dafifi. Duk mutumin da ya karɓi madafin iko bai fito ya taimaki al'umma ba. Al'ummar Najeriya, ku yi amfani da katin zaɓen ku wajen tabbatar da cewar duk wani irin daɗi da yake ji akan kujerar mulkinsa, ku tabbatar da cewa kun raba shi da wannan jin daɗin, ya dawo gida ya zauna. Mun yi zanga-zanga ne ba don komai ba sai don a fito a cece mu daga cikin halin matsin rayuwa da muke ciki. Ina kira da sanatocinmu na Najeriya, ina kira da 'yan majalisunmu na tarayya, ku gaggauta tsayawa akan bukatun talakan da suka zo suka zaɓe.
Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga kenan daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Sai dai kuma ɗan gwagwarmayan nan Nafi Usman Kagga na ɗora laifin ga wasu ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙusoshin gwamnatoci da suka gabata, waɗanda suka tsame hannunsu kan wannan hali da talaka ke ciki.
Shawara da mu daina kashe kanmu muna ƙona dukiyoyinmu da sunan zanga-zanga. Wannan zanga-zanga da aka ɗauko aka fara yi, duk manufofin da muka ɗauko zanga-zangar a kai, shugaban ƙasa Bola Tinubu ko a jikin wai an muntsini kakkausa. Tunda da ya zo bayanai, mu muna mutanen mu an ce a yi zanga-zanga saboda rashin tsaro da tsadar rayuwa da kuma a dawo da tallafin man fetur. Da ya zo ya ce zai yi bayani, ƙarshe kawai labari ya bamu ya wuce. Kaga bai damu da halin da mu arewa muke ciki ba, ya san kanmu muke kashewa, dukiyoyinmu muke kona, gidajenmu muke kona. Kuma malamanmu na arewa da sarakunanmu da suka je suka zauna da shi, abin da Bola Tinubu ya buɗe baki ya gaya musu bisa zargi da muke ji, ya gaya musu cewa wannan kujerar da kuɗinsa ya siya, saboda haka ba wanda ya isa ya juya shi. Malamanmu da tsofaffin gwamnoninmu da suka shuɗe su suka cuce mu, da manyan 'yan siyasar mu na arewa na APC suka cuce mu, suka karɓi kuɗaɗensa. Kuma idan ƙarya nake a tambayi El Rufa'i nawa ya ba su lokacin da aka je a primary election, har an ce Ahmad Lawan ne ɗan takara, suka zawo su gwamnoni na wannan lokacin suka bankara aka ce a dawo a primary election, ƙarshe aka ce Tinubu ne. Gwamnoninmu su ne problem ɗinmu, su ne matsalar mu, da su da malamanmu da sarakunanmu da suka je suka zauna suka karɓi kayansa. Saboda haka batun shugaban ƙasa ya ce sayan kujerar nan ya ban ga laifinsa ba, sai mu ƙyale shi. Idan kuɗinsa suka ƙare, ai shekara 4 ya saya ko, to idan 2027 ta zo, in ya zo ya ce zai saya, sai mu ce masa kujerar nan ba ta sayarwa ba.
Nafi Usman Kogga kenan, ɗan siyasa a wannan ƙasa. Sai dai kuma Isa Abdullahi Jazino ya ce waɗanda suke ƙoƙarin shafawa gwamnan Kano kashin kaji sun bar jaki ne kawai suna dukan taiki, domin kuwa gwamnonin APC ne tun a baya suka sayar da 'yancin al'ummar Najeriya.
Kun bar jaki dai har yanzu kuna dukan take. Kun shigo cikin Kano ga magana da kuka canja mai girma gwamna akan cewa al'umma su zo zai karɓi kukansu ya tura shugaban ƙasa, sai kuka yi amfani da wannan damar kuka sa gurɓatattu a cikin waɗanda za su fito domin me a nuna cewa kiran da mai girma gwamna ya su kawo mai kokan zai kai ga abin da ya faru. Kuma wannan abin ku kuka shirya shi. Kuma bijaye Rasulullahi, duk abin nan da kuke, mai girma gwamna har yanzu farin jininsa da ƙaunarsa a cikin al'umma bai ragu ba, sai karuwa ya duba da me sun san cewa ba shi ike da zuciyar yin wayannan abin da ya faru a jihar Kano ba, illa ku ne. Kuma bisa tarihi idan ya nuna a baya shekaru kusan 43 abin da ya faru a baya shi kuka sake kulla shi yanzu ya faru a Kano, amma da yardar Allah, Allah ya kawo ƙarshen ku saboda al'umma ba za su gamsu da
Amma misali, baka ganin kiran da shi gwamna ya yi musu cewa su zo gidan gwamnati shi ya kawo waɗannan rikici da aka samu?
Ai shi da kyakkyawan zuciya yake faɗa, har in 'yan zanga-zanga ne waɗanda ya san 'yan zanga-zanga al'ummar jihar Kano wanda suka zaɓe shi kuma suke da tarbiyya ba za su taho da yadda wayannan suka taho ba, suka yi amfani da wannan damar. Kowa ya ga lokacin da suka yi taro suka raba kuɗi. Yau idan banda ma akwai wata ƙullalliya, ka taɓa ganin waɗanda aka tara mutane za su yi zanga-zanga a dinga raba musu kuɗi? Duk wanda zai fita zanga-zanga abu ne na mai sadaukar da kai bisa ga abin da idame shi, a bashi kuɗi ko kar a bashi kuɗi zai je kuma zai gabatar da abin da idame shi, amma babu sace-sace, babu kashe-kashe, babu kone-kone dukiyar al'umma. Amma wannan al'amarin sai kuka canja shi saboda me? Wai a ce mai girma gwamnan jihar Kano ya gaza. To ta baya ta rago, da yardar Allah mai girma gwamna sai yayi takwas, kuna ji kuna gani, kuma abin da ba kwa so ya faru da yardar Allah sai ya faru.
Isa Abdullahi Jazino kenan, ɗan siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a matakin jihar Kano. Don nan kuma mu je ga rikicin da ya sake ɓallewa tsakanin Honorable Abdulmumin Jibril Kofa, wakilin Bebeji da Kiru a zauren majalisar tarayya, da kuma Honorable Alhassan Ado Doguwa, mai wakiltar Tudun Wada da Doguwa. Takaddamar dai ta faro ne biyo bayan wasu kalamai da Doguwa ya yi akan madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya ce shi sa'ansa ne a siyasance sakamakon an zaɓe su a matsayin 'yan majalisar tarayya tun a shekarar 1992. Sai dai Ƙofa ya mayar da Doguwa martani yana mai cewar bakin rijiya fa ba wajen wasan makaho ba ne, a hir Doguwa kada ya sake haɗa kafaɗarsa da Kwankwaso. Ƙofa ya ƙara da cewar yana da wani ɓoyayyen sirri na Honorable Alhassan Ado Doguwa, kuma matuƙar ya bayyana wa duniya ta sani, babu shakka sai APC ta kore shi daga jam'iyyar. Sai dai wannan jawabi ya fusata Doguwa, inda ya mayar da zazzafan martani ga Ƙofa. Ya ce lokaci yayi da ya kamata ya fasa kwan da yake kirari, matuƙar kuwa ya gaza fasa wancan kwai, to fa yana da wani sabon karatu da ya kamata Ƙofa ya sani.
Doguwa ya ce shi kansa Ƙofa da yake wannan kumfar baki ya gane ungulu da kan zabo yake yi wa mai gidansa Kwankwaso. Ga dai saƙon Doguwa daga bakin Awalu Sufi Utai, mataimaki na musamman ga Doguwan kan yada labarai.
Shi ɗan taka haye wanda kuma ba lallai ne ka iya kiransa mai cikakkiyar aƙidar siyasa ba, wato shi wannan Dr. Ƙofa ɗin ungulu da kan zabo yake wa shi mai gidan nasa ma Rabi'u Musa Kwankwaso. Kaga a Kano yana wannan jam'iyya mai kayan gwari, a can kuma sama Bola Tinubu yake yi. Kaga ya raina wa su waɗanda yake tare da su a nan Kano hankali, can kuma Abuja ga abin da yake yi daban. Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ba sa'ansa ba ne, ya yi masa nisa a siyasa, nisan da bai isa ya kamo shi ba. Kuma duk duniya ta sani cewar leader zaɓe yake ci clean clear ba tare da ya ɗosa na jikinsa da wani ba. Hasali zaka ga gwamna ya ci zaɓe a ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, gwamna ya ci zaɓe ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata da kuma shugaban ƙasa kansa. To idan ka kalli shi Abdulmumin Jibrin Ƙofa, you cannot compare him with the Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, saboda Right Honorable Alhassan Ado Doguwa malaminsa ne, ya koyar da shi a siyasa, shi ya riƙe hannunsa a majalisar tarayyar ƙasa, ya sada shi da su Femi Gbajabiamila a wancan lokacin. Duk baraɓaɓiyar da ya yi a majalisa, har majalisa ta kore shi, har majalisa ta bashi watanni 6 ta ce ya saurara. Wannan kaɗai ya isa ka gane cewar wani mutum ne da kamar ba shi da control a ƙashin kansa ma, sai wasu sun juya shi ba tare da tunani irin na al'umma na siyasa ba. Idan mutum ya zo daga Akwanga, za ka ga akwai bambancin tarbiyya tsakaninsa da mutanen jihar Kano, musamman ma an ka kalli yankin Kiru da Bebeji, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Tudun Wada suke fa tun asali, kuma yanki ne na Right Honorable Alhassan Ado Doguwa.
Honorable Awalu Sufi Ute kenan, mataimaki na musamman ga Honorable Alhassan Ado Doguwa kan yada labarai. Wanda da haka za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Nano da kuma Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.